Jama'a, barka da warhaka daga nan BBC, ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni. Ƙungiyar agaji ta Red Cross ta amsa cewar ta yi asarar miliyon daloli ta hanyar damfara da cin hanci a lokacin annobar cutar Ebola a yammacin Afirka. Ƙungiyoyin kare hakkin bil'adama a Kenya sun ce mutane akalla 60 ne aka kashe a lokaci da kuma bayan zaɓen makon jiya. Sai dai gwamnati ta ce adadin bai kai haka ba. Bayan Amurka ta janye galibin takunkumin da ta saka wa Sudan a shekarun 1990 wanda ya durkusar da harkokin kasuwanci a ƙasar. To ko me zai faru yanzu? Ƙungiyar agaji ta Red Cross ko Croix Rouge ta ce miliyoyin daloli da aka bayar a matsayin agaji sun ɓace ta hanyar damfara da cin hanci da rashawa a lokacin da annobar cutar Ebola ta ɓarke a yammacin Afirka. Annobar dai ta halaka akalla mutane 10,000 kuma ta sa ƙasashen duniya sun ba da ɗaruruwan miliyon daloli domin gudanar da ayyukan agaji a yankin. Gadin rahoton Badriyya Tijjani Kalarawi.
Wani babban aiki ne magance ɗaya daga cikin muggan cututtuka a duniya. Likitoci, ma'aikatan jinya da ma'aikatan agaji, akasarinsu daga ƙungiyar Red Cross, sun sadaukar da rayuwarsu wajen ceton jama'a. An warewa aikin biliyoyin daloli, amma a wata hira, ƙungiyar Red Cross ta ce ba duka kuɗin ba ne aka kashe wajen yaƙi da cutar ta Ebola.
In Liberia,
A Liberia, kimanin dala 200 ne aka tabbatar an karkatar da su, haka ma a Saliyo.
A zahiri ma ana ganin kuɗin da aka sacen sun fi haka. Wata wasiƙa ta ƙungiyar Red Cross ta nuna a Liberia dala miliyan 2.700 ne aka karkatar ta hanyar ƙara kuɗaɗen kayan magani. A Saliyo kuwa wani banki ne ya haɗa baki da ma'aikatan Red Cross wajen karkatar da fiye da dala miliyan 2. A Gini, inda ake ci gaba da bincike, fiye da dala miliyan 1 ne aka karkatar wajen biyan kuɗin fito na wasu kayan maganin. Ƙungiyoyin agaji sun san cewa idan babban aikin ɗauki ya taso, inda ake kashe miliyoyin daloli, babu yadda za a yi a kaucewa cuwa-cuwa. Sai dai yanzu ƙungiyar Red Cross ta ɓullo da tsatsauran matakin kula da kashe kuɗi, kuma tana fatan nan gaba idan wani babban aikin kai agaji ya taso, hankalin masu tallafin kuɗin zai kwanta.
To za ku iya samun ƙarin bayani akan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet bbchausa.com wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. Wani shirin doka mai cike da cece-kuce wanda ya yi gyara ga dokar zaɓen Kenya ya fara aiki a yau, kuma ya sa yanzu yana da wahala kotun kolin ƙasar ta soke zaɓen shugaban ƙasa. A halin da ake ciki kuma, ƙungiyoyin kare hakkin bil'adama a Kenyar sun ce mutane akalla 60 ne aka kashe a lokaci da kuma bayan zaɓen da aka sake a makon jiya. An yi zargin cewar 'yan sanda ne suka harbe da dama daga cikinsu, sai da gwamnati ta musanta zargin. Gadin rahoton Yusuf Ibrahim Yakasai.
Takaicin mahaifiyar da ta rasa ɗanta na fari mai ciyar da gidan baki ɗaya. An harbe George Odhiambo ne a lokacin da ake gama tsakanin 'yan sanda da magoya bayan 'yan adawa a Kisumu a ranar Alhamis, yayin da ake sake gudanar da zaɓen shugaban ƙasa a Kenya. Ya rasu bayan wasu 'yan mintoci da aka kai shi asibiti. Abokan shi sun ce baya cikin masu zanga-zangar. Yanzu 'yan uwan shi suna buƙatar amsa.
Abin da nake son sani kawai shine dalilin da ya sa suka kashe shi, me ya ɗaukan musu? Ina son in sani, saboda ni kaɗai ce na rage mishi, mahaifin shi ya rasu.
'Yan sanda sun dage cewa a faɗin Kenya gaba ɗaya mutane 11 ne aka kashe, kuma akwai ƙwararan dalilai na yin amfani da harsashin gaske akan mutanen. Sai dai ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam sun ce a adadin da ke wurinsu, mutanen da aka kashe a tashe-tashen hankulan tun bayan zaɓen watan Agusta da aka soke sun hau da 60. Ƙungiyoyin waɗanda suka taimaka wajen haɗa rahotannin yadda aka yi mutanen suka mutu suna son ganin an gudanar da cikakken bincike game da kashe-kashen. Sai da 'yan sanda sun yi watsi da rahotannin, suna masu cewa an zuzuta su ne da nufin zubar da ƙimar aikin ɗan sanda.
As a government, we are satisfied that the
A matsayinmu na gwamnati, mun gamsu cewa 'yan sanda sun yi bakin ƙoƙarinsu a yanayi mai matuƙar wahala. Za a binciki duk wani zargi da aka yi musu na amfani da ƙarfin da ya wuce kima, kuma in an samu wanda laifi to za a hukunta shi.
Zaman lafiya da ya fara dawowa a wasu yankunan da aka samu tashin hankalin, sai dai abubuwan da suka faru a makon jiya sun bar wasu mutanen cikin takaici da bacin rai.
A wurin wasu kamar Josephine da iyalinta kuma, za su daɗe ba su manta da ciwon da wannan zaɓe ya ji musu ba.
To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. An ƙwace wasu ƙarin yankuna daga hannun ƙungiyar IS a Siriya da Iraki. Gidan talabijin na gwamnatin Siriyar ya ce sojojin ƙasar sun tilastawa mayaƙan na IS ficewa daga garin Deir al-Zour. A can Iraki kuma, dakarun da ke biyayya ga gwamnati sun ce yanzu sun shiga garin Alƙaim na kan iyaka wanda ke hannun ƙungiyar ta IS. Wani sabon bincike ya nuna cewar masu fama da cutar sankara ko kansa waɗanda ke da ƙwayoyin cuta na bakteriya da yawa a cikin cikinsu sun fi samun yiwuwar motse tsuron cutar ta kansa. Binciken wanda aka yi a Faransa da Amurka ya yi nazari ne akan masu fama da kansar da ke shan ƙwayoyin magani waɗanda ke ƙara ƙarfin kariyar da suke da ita. To a kwanan nan ne Amurka ta janye galibin takunkumin da ta saka wa Sudan a shekarun 1990, wanda ya janyo mummunan cikas ga harkokin kasuwanci a ƙasar. Sai dai rashin zuba jari daga kamfanonin ƙasashen waje a tsawon shekaru 20 ɗin da suka wuce ya sa 'yan kasuwa da dama a ƙasar ta Sudan sun bulo da wasu sabbin hanyoyi na biyan bukatun jama'ar ƙasar. Gade Ibrahim Mijin Yawa da ƙarin bayani.
Kamar dai a manyan birane, zirga-zirga a Khartoum na da wahala. Motocin safa ma suna da nasu matsalolin. Don haka mata irin su Raniya ke marhabin da samun wata manhaja ta motocin taksi. Kamfanonin ƙasar ne kawai ke yin irin wannan sufurin saboda takunkumin karya tattalin arzikin Amurkar.
In the public transportation,
A motocin safa za ka ga wasu tsaye, wasu zaune, sannan wasu mazan suna shafa ka. To amma hankalinka kwance idan ka yi amfani da manhajar motocin tasin, saboda idan direban ya maka ba daidai ba, za ka iya kai ƙararsa.
Shekaru da dama kenan tun lokacin da manyan kamfanonin ƙasashe suka bar Sudan saboda takunkumin Amurkar. Hakan ya sa an sami yawaitar kamfanonin da ke kwaikwayon kayayyakin takwarorinsu na yamma. To ko a yanzu da aka cire takunkumin, ƙananan kamfanonin za su durƙushe sakamakon dawowar kamfanonin ƙasashen yammar?
Na yi amanna cewa hakan zai jaddada matsayin ƙananan kamfanonin saboda sun kashe maƙudan kuɗaɗe wajen sayan fasahar da za su yi amfani da ita.
Wannan kantin Lataronin a Khartoum na sayar da kwafin sabbin fim-fim da wasannin bidiyo, saboda mutanen ƙasar ba za su iya ciniki a intanet ba.
Ba laifi idan kamfanoni irin su Apple suka buɗe kantuna a nan don sayar da kayayyaki na ainihi. To amma ba kowa ne zai iya sayan su ba, don haka dole mu ci gaba da sayar da abubuwan da aka kwafa.
Matasa irinsa na da kyakkyawan fata game da irin alfanun da za a samu yayin da Sudan ɗin ta shiga hulɗa da duniya ta intanet.
To a fagen wasanni kuma, manajan Manchester United Jose Mourinho ya ce maganar shari'ar da hukumomin Spain ke mashi bisa zargin kaucewa biyan haraji yanzu ta ƙare. Bayan wani takaitaccen zaman shari'ar, Mourinho ya ce ya biya wasu kuɗaɗe kuma an bar maganar. Ana zargin shi ne da kaucewa biyan harajin kusan dala miliyan 4 a lokacin da yake horas da Real Madrid. Hukumar UEFA ta tuhumi ɗan wasan bayan Marseille Patrice Evra da laifin fada bayan ya yi wa wani ma'abucin kulob ɗinsa kafar Kano a ka gabanin wasu wasansu da Guimarães a Portugal. Hakan ya sa alkalin wasan ya kore shi. Hukumar ta UEFA dai za ta yanke hukunci a kansa a ranar 10 ga wannan watan. A gasar cin kofin zakarin Afirka kuma, Wydad Casablanca na fatan samun galaba a karawar da za ta yi gobe a gida da Al-Ahli na Masar a zagaye na biyu na wasan ƙarshe na gasar. Wydad dai ta lashe dukan wasanninta shida a gida a gasar. Ita kuwa Al-Ahli tana fatan lashe kofi ne a karo na tara. A karawar farko dai sun tashi 1-1. To za ku samu duka waɗannan labaran ne a shafinmu na intanet, wato bbchausa.com. Haka kuma za ku iya tafka muhawara akan duka labaran a dandalinmu na BBC Hausa Facebook. To amma yanzu ne Alhaji Jor Kulibali ke fatan mu kwana lahiya daga nan London.